أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun sake dawowa kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi. In ba manta ba, jiya mun yi session guda biyu, kuma daga baya muka samu tangarɗan network, ba mu samu kuma daman ci gaba a lokacin ba. To shi ne muke son insha Allah mu yi muhawara amsa sauran tambayoyin da 'yan uwa suka turo gurgudun abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Yauwa, ga wani nan wanda yake kusa-kusa na gana shi, shine Atiku Magazawa Bakura, ya ce, "Assalamu alaikum. Ta yaya mutum zai gyara wazifar shi idan ya yi rafkanuwa?" In mutum ya rafkanuwa a wazifa, ya dogara ƙari ya yi ko ragi. In ya yi ƙari, in ya kammala sai istighfari 20 da ni, a sorry, istighfari 100 cikin calbi 100 da niyan jabru, ƙari kenan. Idan kuma ya yi ragi, sai ya mai da abin da ya rage, sannan sai ya istighfari 100. Haka ake yin gyara rafkanuwan wazifa, wallahu ta'ala alam. Wannan kenan. Sai Muhammad Nazir Musa ya ce, menene hukuncin macen da ta ajiye? Mun amsa wannan. Mutum ne. Sai Buhari na Mai Gero ya ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, tambaya ta, mutum ne ya fara lazimi asuba sai aka fara jami'in wazifa, to zai ci gaba da lazimin ne ko zai yanke ya bi jami'in wazifa ne? Wanne ya fi dacewa yi? To da yake wazifa yana da lokutan jam'i kamar guda awa 24, lokacin da aka zaɓa lokacin wazifa ne, wasu suna yi da asubahi, wasu suna yi bayan la'asar, wasu suna yi bayan magariba. To idan ana jami'in wazifa mutum yana lazumi, yana iya kammala lazuminsa, tunda akwai wani jami'in zai watakila bayan magariba, sai ya tsaya ya bi shi. Ba kamar nafila ba ne, ka san idan mutum yana nafila aka kabbar farilla, to nafilar ta katse, sai ya sallame ya bi farilla in dai ba da yayi farillan da a baya ba. To shi wannan yana iya ci gaba da lazuminsa tunda akwai wani jam'in zai samu da yamma ko bayan magariba. Wallahu alam. Sai Malam Idi Abdu ya ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, sai di tambaya ta, shin idan mutum ya zo masallaci ya riski zaman tahiya, shin ya karanta tahiya? Wannan ma mu amsa shi jiya. Sai shi ma na maganan tawassuli, ina jin shi muke jiya lokaci ya mana halinsa ko na'ura ta mana tangarɗa. Tawassuli akwai hadisin Usman ibn Hunayf, mun faɗi at-tawassul bil a'mal, at-tawassul bil zawat. At-tawassul bil a'mal muttafaqun alayhi ala sihhatihi. Tawassuli da ayyuka masu kyau shi wannan ittifaqan ne, ku ba mai ja. Mun kawo hadisin mutum uku nan da suka tafi a daji suka shiga kogo, dutse ya rufe su, da yadda kowa ya tawassuli da aikinsa Allah ya buɗe su. Tawassuli da mun kawo ayan Qur'ani kuma cikin Suratu Ali Imrana, "Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar." Sai ce "Rabbana faghfir lana", faɗin na yake wata fa'us sababiyya, wato fa bi sababi zalika ikfir lana. Allah mun yi imani da kai, mun yi imani da mun ji saƙon kawanun manzanninka masu kira, mun imani, mun yi imani. Allah albarkacin imani na Allah ka yafe mana. Kaga sun yi tawassuli da aikin su kenan. To tawassuli bi zawat kuma ya zo cikin hadisi Imam Tirmidhi, hadisi Usman ibn Hunayf, wanda na makaho da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa addu'a, "Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bin nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyir rahma, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fa yaqdi hajati." Aka koya masa addu'ar, ya je idan sa ya buɗe. Har ma wani bawan Allah zamanin Usmanu, aka wani ya bashi wannan addu'ar yayi, yana so ya ga sarkin musulmi Usmanu, bai samu ganin sa ba. Da ya je sai ya gan shi ya biya bukatarsa. Ya zo yana wanda ya bashi addu'ar godiya, ya ce wallahi ban yi, ya ce kai wa khalifa magana nan? Ya ce a'a, wallahi addu'an da kai ne kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa makahon da ya addu'a kuma idan sa ya buɗe. To wannan in banda masu makarantar wahabiyya Su kaɗai suke inkarin tawassuli da ma'aiki alaihi salatu, su ce sai dai tawassuli da aiki. To kuma tawassulin ya zo a hadisin Bukhari ma, ima tawassul bizawat ɗin. Hadisin Sayyidina Umaru a cikin Kitabul Istisqa, inda Umar ya roƙi ruwa ya tawassuli da Abbas. Allahumma inna kunna natawassalu bika, natawassalu bi nabiyyika Muhammad, inna kunna nastasqi bi nabiyyika fa hana nastasqi bi ammi nabiyyika sallallahu alaihi wasallam fasqina. Ya Allah, mun kasance muna roƙon ruwa albarkacin annabinka sallallahu alaihi wasallam kamar ruwa, yau gashi muna roƙon ruwa albarkan baffansa, Allah ka mana ruwa. To sai suka ce ana tawassuli da mutum ne matukan yana raye. Babu nassi da ya ƙayyade cewa he mutum yana raye za a yi tawassuli da shi, dan bawa bai da bambanci, mutuwa bai ragansa da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rasuwansa daga barin duniya bai rage martabarsa da komai ba, dukkan martabobinsa suna nan, bal ma karuwa suke yi kullum rana. Kullum rana ana masalati, martaba kuma na da karuwa. Da haka in dai ya halatta, ya zo a ingantaccen hadisi a Bukhari an roƙi ruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, yanzu ana roƙa da baffansa Abbas. To kaga rasuwa sai dai ta ƙara masa daraja ba ta rage ba. Shi ma Abbas ɗin sai da aka ce ammi nabiyika fa hananu nasasi bi ammi nabiyika, ga muna muna roƙon ruwan da ammin da baffan manzonka. Kaga abin da ya bashi daraja ya tawassuli da shi shine kasancewarsa baffan manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ba haka ba, a hayaraki na daraja ai Umaru ana sa shi gaba da Hamza ne, a gaba da Abbas ne, amma a darajan cewa shi wannan kusacinsa da Annabi baffa ne, kaga da shi Umarun ke tawassuli. To wannan kenan. Sai mai magana kan sai ina jin akwai ɗan uwa da ya turo cewa me hukuncin matan da suke gida haya ita da mijinta, sai dai baya biyan kuɗin haya akan lokaci, kuma gidan ana yawan hayaniya, ba ta da kwanciyar hankali da yaranta domin su samu kwanciyar hankali, shin ta yi daidai? Shi a cikin alhuququz zawjiyya da miji ke da mata ke da shi kan miji shine an tut'imaha iza da'imta. Yawwa, cewa ka ciyar da ita idan ka ci abinci, ka bata mazauni, ka bata sutura, kuma kar ka mata abun nan mummuna addu'a, Allah ya munanta fuskanta. To maskan da yana cikin haƙƙi cewa mutum ya ba matarsa wurin zama, in har ta samu nata kuma aka samu yarjewa daga ɓangaren shi, ba laifi idan ta koma inda za ta hankalinta zai kwanta. Allah masanin daidai. To wannan sai kuma Adamu Muhammad Tukur yake cewa assalamu alaikum. Shi ni tambaya ta nan ita ce, wasu limamai in ana sallah zaka ga an yi ruku'u sai su ji mutane na zuwa. Ina jin mun amsa wannan, mun faɗi ra'ayin mazhabobi cewa waɗansu sai su ji wani na zuwa, za su iya jiransa a raka'a ko ba laifi su tsaya su jira mai zuwa. To wannan ana ma son in dai ka ji mutum na zuwa, wani yana zuwa, dan kar ya runtumo a guje, in ka ɗan jira jiran da ba zai cutar da mamunka ba, shi kuma wanda yake alola zai kammala zai samu, ba laifi ba ne. Amma jiran da zai cutar da mamu, wannan makaruhi ne, ba a so. Ba zai zama a tsaya a ruku a daɗe ana jiran wani yana can kuma bai ma abun nan ba. Amma dan ɗan jira kaɗan da ba zai cutar da mamu ba, ba zai dame su ba, wannan ba laifi. Kuma ya ga kamar ya faɗa, sai mamun da suka fahimci limamin na jira sai suka ɗauki abin dama, ba sa ma fara alolan sai liman ya fara sallah, dan sun san zai jira su a ruku. Ito ba za a mai da sallah kaman wasa ba, a ce an yi ruku ana jiran waɗansu na alola a daɗe a ruku saboda su. Amma jiran da ba zai cutar ba, ba laifi. Wallahu ta'ala alam. Sai Ismail R Yunus yake cewa hukuncin sallar wanda ya manta kamar sallar azahar duka raka'o'in ya karanta Fatiha da sura? Mun gode.
Ina jin mun amsa wannan alajiya ko? Fatiha da sura in an karanta duka zai zama an yi ƙari. Ƙarin da aka yi shi ne ƙarin sunnoni guda biyu a kowace raka'a. Domin karatun sura sunna ne, tsayuwa saboda karatun sura sunna ne. Kaga an yi ƙarin sunnoni bibbiyu kenan. Da haka wannan ƙari sai a masa sujadan ba'di kenan a matsayin an yi ƙari a sallah. Haka za a yi. Wannan shi ne. Sai Ahmad Tijjani yake tambaya, Allah ya ƙara shi kusaci da masoyinsa, amin, sallallahu alaihi wasallam. Ina son amun fassaran ayar da Allah ya ce summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati inna dhalika huwa al-fadlul kabir jannatu adnin. Yace na yi ru'ya wani shehi yana koya min tafsir na Alƙur'ani, kuma sai na ji ina fahimtar Ƙur'ani. Ya matsayin abin da na karanta a ru'ya, zan iya amfani da shi a matsayin ilimi da zan ba da hujja da shi? Mai mahangan shari'a kan irin wannan ilimi? To aya dai fassaranta a bayyane ke. Allah ne yake irin ga ni'imomi da yawa bayansa, ce cewa wannan littafi mai albarka Alƙur'ani mun gadar da shi akan waɗanda muka zaɓa cikin bayinmu, amma sun kasu kashi uku. Kashi uku nan da suka kasu shine akwai minhum zalimun li nafsi, akwai wanda ya zalunci kansa, ma'ana ya takaita iya haddan Qur'anin, bai tsaya nemi ilimin addini ya ƙara ba, bai tsaya ya koda ya tsaya a matakaici ba tana ya ƙure, ko kuma ya kusuri haka dai ya tsaya a matakin iya wurin. Kaga wani yana da daman wuce matsayin da yake, amma sai ya zalunci kansa bai wuce ba. An zo an zuba kuɗi, akwai dala, akwai dalolin Amerika, akwai naira dubu dubu, akwai naira ɗari ɗari. Kai da ka zo kana ganin kowace dala 100 tana matsayin naira dubu wato ɗari da kusan hamsin a yanzu, dala 100 a kuɗin Najeriya. Ga naira 1,000, ita kuma 1,000 take, sai ka ɗauki ƙwaya ɗari da kusan hamsin sannan ta kai takarda ɗaya na dala. Ga kuma naira ɗari ɗari, ita kuma sai ka ɗauki guda 10, ko kuma ga naira goma goma, kai zan ce ga naira goma goma, sai ka ɗauki guda dubu guda 100. Sorry, sorry, sai ka ɗauki naira goma goma, sai ka ɗauki guda 100 sannan su kai 10,000. Da ka zo ka sai ka fara tattara naira goma goma, ga naira 1,000, ga dala ɗari ɗari. Ka ga ai ka zalunci kanka, kana da daman ɗaukan dala baka ɗauka ba, kana da daman ɗaukan 1,000 baka ɗauka ba. Sai da ka cika buhu, mai dala ya cika buhu, mai 1,000 ya cika buhu, da aka je fassara kowa me ya samu, aka samu kai fa buhun ka ɗaya da wuce takardu bandur ɗaya na ce na mai buhun naira goma goma nan ba, na mai dubu dubu nan ba. Shi kuma kusa kusa duka buhun nasa da wuya zai wuce bandur ɗaya na da wuya zai wuce bandur ɗaya na mai ɗaukan dala ɗari ɗari na Amerika. To kaga ko ai wanda ya ɗauki naira goma goma ya zalunci kansa. Zalim. Wa minhum muktasib, muktasidun shine ya ɗauki dubu dubu. Shi kuma na ƙwalolin shine ya ɗauki dala ɗari ɗari. Bandur bandur ya cika buhuna da shi. Kaga shine sabiqun bil khairati bi iznillah. To a nan ne ma'aiki alaihi salatu yake addu'a mu duka gaba ɗaya, yake cewa sabiquna sabiqun wa muktasiduna najin wa zalimuna maghfurullah. Yace wanda ya gaba a cikin mu yayi gaban jima'i alaihi sabiqun sabiqun bil khairati kenan. Wanda ya takaita kuma ya tsira insha Allah ba zai je wuta ba. Shi kuma wanda ya zalunci kansa shi kuma insha Allah Allah zai yafe masa. To wannan shine a taƙaice fassara. Abinda ku koya mafarki wajen wani malami ko kace ya iya tafsiri, to aunawa za a yi, yayi daidai da fassaran da take ta ka'ida ta ilimin tafsiri, yana kan ka'idan fassara na daidai. In yayi daidai yayi daidai, in ya saba wa haka to ya saba. Ba za a dogara da mafarki a kaucewa ka'idar da take ta zahiri ta ilimin tafsiri ba, dole wannan za a maida. In yayi daidai yayi daidai, in bai daidai ba zama wahami, shi din ne maka wahami. In yayi dace yayi daidai ko to yayi daidai kenan, ba wahami ba ne, wallahu alam. Sai Muhammad Nura ya ce assalamu alaikum warahmatullah. Yake cewa Maulana, barka da wannan lokaci, da fatan Allah ya ƙara muku lafiya da kusanci da Annabi amin. Tambaya ta shine ce, idan mace ta yi ɓari bayan ta yi kwana 40 jini mai tsaya ba, ina jin mu amsa wannan, shine muka ce jinin kwana 60 ne. Akwai Anas Abubakar yake cewa tambaya na shine, mutum idan ya samu kuɗi ta hanyar haram, riba, caca, sata, idan ya yi aikin alkhairi da kuɗin makaranta ko masallaci ko asibiti, shin shi dai mai maganan jini idan ta yi ɓari jini, jinin biki ne, jinin biki ko mun san.